Yawwa, to baiwa Allah, ni dai gani ga Allah, gani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gani gare ki, kina kawo kaina. Magana ce ta aure ta kawo ni gurinki. Me kika gani?
To, gaskiya ne, an ce faɗuwa ta zo daidai da zama.
Yawwa.
To ni dama kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya fiddo min da miji na gari in yi aure in huta. Saboda ni dama gaskiya ban da ra'ayin auren yaro. Saboda daga gidan yaro na fito, na fi son auri babban mutum wanda zai kula da ni.
Alhamdulillah.
Allah shi tabbatar mu da alkhairinsa.
Amin. Ka amma na ji daɗi kuma na gode wallahi. Allah ya saka da alhairi, Allah ya miki albarka. To yanzu tunda Allah ya sa kin amince, kuma ni ba yaro ba ne, za mu yi abin da gaggawa. Na gama shiri na tsaf. In kin shirya kawai sai a yi magana in yi wub da ke.
To shikenan, insha Allah. To Allah ya tabbatar mu da alkhairi.
Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin.
Ni dai ka mani.
To ni ma na gode. Allah ya albarka.
Amin.
To bari in ɗan.
A'a, kar ka damu, ba sai ka bani komai ba. Ka bar kuɗinka. Kawai fata na ka kula da ni sosai.
Kai, kin haɗu da kulawa kuwa. Kin haɗu da kulawa.
To na gode, duk lokacin da ka shirya za ka iya turo magabatanka su zo gidanmu. Insha Allah ba wata damuwa.
To na gode, na gode.
Na gode To na gode.
Allah ya albarka.
To a gaida gida.
To gida ya ji da kyau, na gode wallahi.
To gwanda koma shi ɗin ma in samu ma in aura.
Allah ya min canji na alheri.
Zaman nan ya ishe ni.
Wancan mai kama da fulotin ta yi min iskanci kuma ga wata ɗan shakar saka.
To sai an jima.
Ai ina gaya ma Malam Ilu.
Na'am.
Ai Malam Ilu, tun daga lokacin da ka bani wannan cigiyar ka ce in lalubo maka kalar taka.
Gaskiya ne.
Hankali na ya ɗaga, na shiga na fita, na ce to sai fa na samu ma.
Na dai san in dai mutum aure zai yi ya same ka ya gaya ma me dalilin haɗa aure, kaf garin nan, birni da ƙauye, ba wanda bai san ka ba. Ai me dalilin auren zawarawa, Allah dai saka ma da alkhairi.
Eh. Amin amin.
Haba.
Ai tun da ka gaya mun na ce duk inda zan shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajjaju, Hajjaji mutanen Makka. To Hajjaji, gashi Allah dai Ubangiji ya bani ikon cika miki alƙawarin ki. To yau ga bazauri Allah ya sa na kawo miki.
Ka cika alƙawarin kenan dai.
Yawwa, Malam Ilu mutumin arziki ne ke ganin sa. Duk inda ake neman dattijo mai magana ɗaya kika samu Malam Ilu an gama.
Lallai.
Kuma har inda Malam Ilu yake kula da kansa haka zai kula da ke. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sati 2 za a ga kina hawa kaman dala. To wallahi kin yi dacen miji.
Sha Allah, sha Allah. Ai ban san zama da rama ba mata fitina ba ne. Kullum a tsince kai ne a teburin mai shayi, kullum da roba zaka tafi sayan abinci, ana gosulu ana kokuwa da kai. Ai mutuncin ka ɗaya a ce iyali ne da kai.
Wannan bawan Allah in ya je wajen mai shayi ba fa terere nake masa, kai fa haƙuri Malam Ilu.
A'a, ba komai.
Sai a fasa masa kwai 9 ko 10. Banda bota da ake shafa masa. Roba ɗaya fa ake shafa masa bota. Sa'an nan madara akan tuntsara masa guda 2, gwangwani 2, bawan Allah nan.
To.
To, Malama Delu.
Mm.
To ga Malam Ilu, ni dai fata na Allah sa ku samu fahimtar juna.
To amin.
Allah ya daidaita ku.
Amin.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Malam Ilu, zan tafi duk abin da ake ciki.
Na'am.
Na san ma dai za a dace.
Insha Allah. Ai tunda
Eh, in kuma an samu akasin haka ke koshi in ji labari.
To.
to insha Allah za ka ji yadda aka yi in Allah yadda.
Ce min an daidaita. Yawwa, nan da nan in ga invitation. In ji mutanen Faransa,
To.
To.
in ji mutanen Najeriya an ga invitation.
Ba matsala.
Eh, da harshen mu kuma aka ce katin gayyata. To Allah tabbatar da alheri, Allah sa abokan zaman juna ne.
To amin. Amin amin.
Amin amin.
Kullum kai ta rikici da ni ɗin nan.
Ina mutunci a rinka ganin ka yawwa.
Allah, na bar ku dai, zan je wani gurin.
To shi ke.
Malama Delu.
Na'am.
Ai a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, tunda wannan bawan Allah mai dalilin auren zawarawa amini na ne, mutum ne mai magana ɗaya.
Mm.
Kamar yadda na gaya miki Malam Ilu, na daɗe ina gaya mar kuma sai wannan lokacin Allah ya cika buri.
Haka ne. Mm.
Kin ga dai ba cika ki ne da dogon bayani ba, ke dai ba yarinya ba ne, kin taɓa yin auren nan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda hakan ta kasance babu ƙarya ba yaudara, tunda har kin yadda Na zo ni al'amari kan zan ci gaba da zuwa har kuma Allah ya yi abin, har kuma Allah ya ƙaddari abin ya kasance a ƙanƙanin lokaci na turo magabata mu yi magana ta hankali. Babu ƙarya, babu yaudara a ciki. Shi lamarin aure in ana son a zanna lafiya, kar ka sa ƙaura, kar ka sa yaudara. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa, tun daga fandishan a gina gaskiya, idan akwai za a ci inda daɗi Allah ya bayar, in yau ba a samu ba wataran za a samu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Sai ki ga an zanna lafiya. Ba auren da za a zo a je kana yi ka ba.
Mm. Haba.
Fata nake ai wannan abun mun samu fahimtar juna tun daga yanzu a yi aure sai dai mutuwa ya raba.
Haka ne.
Na san ba za a rasa abinci a bakin ki ba.
Mm, to. Ai kowane mutum burin shi ya aure ya zauna lafiya gidan mijin shi. Ba wai ka yi ka fito ba. To, ni dai na ji daɗi da ganin ka kuma na amince.
Alhamdulillah.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Mhm.
A na ji daɗin wannan abin da kika ƙara ba da goyon baya. Wannan haka shi ya tabbatar min yanzu karki gardama, karki falatanci.
Mm.
Wannan babu yawa, na san ɗan sabulu ne ko ɗan basilin ko ɗan abin wanki, ba za a rasa ɗan abin da za a siya ba dai.
A ka bar shi wallahi, haba.
A'a, ai ba kyau a baka abu kamar ai.
Daga a bar shi kawai.
Amma alkhairi ba a mai da hannun kyauta ba, ki karɓa. Ai ba roƙo na kika ba, tambaya na kika ba.
Haba. Hada wannan?
A'a, ba komai, wannan ba yawa.
To shikenan, na gode.
Yawwa, ba komai. Yawwa, ba komai, wannan waya kan ga yaro ba wuya.
Yauwa, sai mun yi waya. Na gode.
Zan kira ki kuma zan zo da kaina. Allah ya saka da alkhairi. A ƙanƙanin lokaci na zama ango. A ƙanƙanin lokaci masu yi mana gori, shi aure ba a gorinsa. Lokaci ne in Allah ka za ka yi. Kaman tafiya maka ne. Mutane ku yi ta abin nan. Za waye zai da lamarin Ubangiji? To Allah ya amsa al'amarinsa.